Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihi muhtada bi hadim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa din ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, shirin nan da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Yau kamar kullum ina tare da abokin tattaunawa ta a koda yaushe, shine wato abokina kuma aminina Dr. Umar Garba Dokaji. Akan makalla, barkanmu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna tattaunawa a wannan shiri namu mai tarin albarka game da wato marayu da falalar taimaka ma marayu da falalar kyautata musu. Mun kawo ayoyi da hadisai akan haka, mun kawo wato aikace-aikacen magabata, musamman a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ciri tuta, to akwai Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ko radiyallahu anhu ma, shi da mahaifinsa. Abdullahi Ibn Umar ya kasance baya cin abinci shi kadai, dole a cikin abincin da zai ci dole su ci tare da maraya. Haka Abdullahi Ibn Umar yake. Kuma akwai kisoshi da a nan mun kawo game da wannan. A yau za mu yi matashiya wato ga wannan shirin da wani hadisi da Al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Zainab, matar Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu wa anha. Zainab matan Abdullahi bin Mas'ud mata ce mai dukiya sosai, kuma mata ce mai taimako, tana taimakon marasu shi, bal tana taimakon har mijinta. Don akwai hadisai da yawa wanda Zainab ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa za ta iya ba mijinta sadaka ko kuma za ta iya ba mijinta zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba laifi. To wata rana ta tambayi Abdullahi bin Mas'ud, mijinta kenan, cewa ta aike shi ya je ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ita tana taimaka ma mijinta Abdullahi kenan, tunda ba shi da shi, kuma akwai marayu da suke tare da ita, tana taimaka musu. Wannan dukiya da za ta kashe, in ta ɗebi cikin zakanta da za ta bayar, ta ɗiba ta musu hidima ko ta ba su, mijinta Abdullahi bin Mas'udin da kuma marayun da suke tare da ita, wannan ta fitar da zakka koko da saura? Abdullahi bin Mas'udin ya ce ba zan je ba, ke ki tashi ki je da kanki. Ta tafi, tana zuwa sai ta haɗu da wata mata cikin matan Madina, irin abin da ya kawo ta wurin Annabi sallallahu alaihi ita ma abin da ya kawo ta kenan. Ta zo ta tambaya shin za ta iya fitar da zakka ta ba mijinta da marayun da ke tare da ita, idan ta yi haka ta fitar da zakka kuma zakkar ta yi? Sai suka haɗu da Bilal. Bilal ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ba su amsa. Wannan hadisin shine matashiya game da wannan shirin. Saboda haka akan makalla ai mana fashin baki, jazakallahu khairan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya amsa mana. Lalle a tattaunawa da ya gabata muna tattaunawa game da Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, babban sahabi, masanin Qur'ani, masanin tafsirin Alqur'ani, amma ba shi da kuɗi. Ma'ana rufin asirin matarsa ya fi nasa, ta yadda har take ta kasance tana taimaka masa a cikin harkar cikin gida. To mun faɗa mun ce shi ɗalibin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Matarsa Zainab ɗaliba ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkansu suna zuwa wajen karatu. In duk da miji zai yi karatu, mata za ta yi karatu, rigingimu da yawa za su rabu. Za a tattauna, za a ke samun mafita. Musamman a ce maɓuɓɓugar ilimin ɗaya ne, makaranta ɗaya ake, guri ɗaya ake, gurin malami ɗaya ake, duk abin da zai tashi malami na ne, ke ma malamin ki ne, sai ka ga ana samun waraka cikin ƙanƙanin lokaci. Nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Zainab da sauran mata sahabbai sun je sun sha wa'azi, ya ce su yi sadaka ko da da kayan gwalagwalan su ne, a har hada dukiyar, wanda ya kai zakka a fitar, wanda bai kai zakka ba a samu sadaka na tadawu'i saboda albarka a dukiya. To Zainab ta kasance tana da marayu a gidanta, wanda marayun ƙarƙashin ta suke. Sannan kuma ga mijinta, shi ma tana taimaka masa daidai gwargwado. Dukiyar da ta samu, abin da ta samu, za ta ga ta taimaka masa, ta bashi kai tsaye. To tunda an yi musu Nasiha kan ake yin a fidda zakka, ga lokacin fitar da zakka yayi, a yi sadaka, ga lokaci yayi, ga kuma haɗe da taimakon mijinta. To sai ta yi wa mijin magana, ta ce ya kai Abdullahi dan Mas'ud, ka tambaya mana manzon Allah mana sallallahu alaihi wasallam, ni yanzu wannan zakattawa maimakon ciyar da kai da nake, na ƙudurta yanzu zakka zan fitar da ‘ya'yana marayu da suke ƙarƙashi na ɗin nan, su ma ciyar da su da nake, na ƙudurta duka zakka ne, shin hakan ya wadatar game da zakkan da nake fitarwa ko sadakan da nake yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud ya ce ke ki je ki tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanki. To a nan gurin sai ta tashi ta tafi gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda dokta ka faɗa, ta samu wata mata ita ma a ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana neman izini. Ba a shiga gidan mutum ba izini, sai an nemi izini ya ce a shigo sannan a shigo. To suna neman izini a shigo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi masa tambaya irin wannan matsalan Zainab matar Abdullahi Mas'ud, irin ta ita ma ta zo da shi. Ana cikin haka sai ga ɗan gida ya fito, Bilal ya fito daga wajen manzon Allah, to shi na shiga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ya fito sai suka ce ya kai Bilal, ga abin da ya kawo mu, ka je ka tambaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin wannan sadakar da za mu bayar, zakkan nan, dama muna ciyar da marayunmu, kaga dama aikinta ne kenan, shine mahallu shahid da muke tattaunawa, dama aikinta ne ciyar da marayun da Allah ya bata su, tana ciyar da su, har ma da mijinta shi ma tana taimakon sa. Ta ce to yanzu wannan sadaka nata da zakka ta iya bayarwa wa marayunta da nufin zakkanta ne? Ka je ka tambaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya juya zai ji sai suka ce dakata, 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 muna roƙo abu guda ɗaya, kar ka gaya masa mu su waye, kar ka ce fa mu ne su Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud. Kaga a nan gurin kaman akwai rufawa miji ma asiri, a rufawa mijin asiri, dan ina ciyarwa kuma dole ma ina gaya wa Annabi ni mijin nawa shine wane.
Kuma ba sa son a san
ba sa son a san su ne ma.
Suna son Allah tabaraka ta'ala
Allah ya amsa wancan abin, inna ma nutimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba sa son shi wanda baya son a gode masa, kaga baya so ma a san shi wane ne.
Haka ne.
Illa ibtigha wajhi rabbih a'la, neman Yau wala sawfa yarda, neman kawai Ubangiji, yardan Ubangiji suke.
Al'ala, wala sawfa yarda.
Kaga fa mijinta ne fa, ki faɗa kina ciyar da mijinki ma menene a ciki, amma ba ta so, tana ɓoyewa. Awa annabin Allah da in ta ɓoye ma Allah zai iya faɗakar da shi ya sanar da shi, amma suka ce kar ka gaya wa annabi musu waye, la tukhbir bina, kar ka ba da labarin mu.
sallallahu alaihi
Sai Bilal ya shiga yake cewa ga fa abin da aka aiko mu, an aiko ne akan kaza. Sai annabi ke cewa man huma, su wane ne? Sai Bilal ya ce su Zainabu ne. Kaga ya cika alƙawarin can.
Eh, baya so.
Ba a so a faɗa, ce su Zainabu ne. Su Zainabu kai sun fi 100 a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi kuma ba a masa abu haka, sai ce ayyu zayanibi, su wanne Zainabobin, su wanne ne? Sai ce imratu Abdullahi bin Mas'ud, ai ita ce matar Abdullahi dan Mas'ud. A annabin kai to imratu Abdullahi bin Mas'ud, na'am. Afuwa kai, sai Bilal ya ce mata imra'atu Abdullahi bin Mas'ud, matar Abdullahi dan Mas'ud ne. Wataƙil ɗayar ma ya faɗi wace ce, ko da ta ce kar ya faɗa, annabi ya ce gaya mun.
Sa sawun giwa take na raƙumi.
Sakin giwa take na raƙumi, zai ce ai ta ce kan na faɗa ne.
A'a, wane mutum?
Ba wane mutum. Wataƙil ma Ubangiji ne ya aiko annabin ya ce in an zo ka tambaya.
Eh, ai ba wata ba ne.
Wato la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah kuma yana da iko ya gaya masa, amma saboda wata hikima da isar da sako, kamar yadda mu ma yanzu muke ɗauka cewa in annabi yayi magana ba a ɗaukan ta kowa. Kaga sahabiya ce ita ma, amma da aka tambayi Bilal wanne ne, Bilal ya ce matar Abdullahi dan Mas'ud. Sai annabi ya ce to ka je ka ba su labari, laha ajrani, tana da lada biyu, ko lahuma ajrani. Ita in ta ciyarwa ɗanta, ta ciyarwa 'ya'yan nata, ta yi wannan sadakan, tana da ladan sadaka da kuma ladan zumunci. In ta ciyar da mijin, tana ladan sadaka, tana ladan zumunci. Ajrul qaraba, ladan zumunci da kusantaka da 'yan uwantaka, wa ajrus sadaka, da kuma ladan sadaka. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
Wannan ke nuna cewa a matsayinka na wanda Allah tabaraka ta'ala ya hore ma da abin duniya, ko ya ne komai yawan shi komai kankantansa, ya kamata ka rinka kulawa da yan uwanka, saboda in ka ba yan uwanka aiki biyu ka yi. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatuka al miskin Sadaqa wa sadaqatuka dhi rahmin Yawwa, ithnan abin ne ya ce Sadaqatun wasila.
Sadaqa. ala dhi rahm ithnatan. Sadaqatun wasila.
Saboda in kai ma miskinin talaka sadaka, kai sadaka.
Amma in ka ba dan uwanka ne, aiki biyu ka yi.
Yawwa, to yanzu 'yan uwa, maganar dokta ɗin nan tana ƙara tabbatar mana wani magana da muka yi a introduction ɗinmu na farko game da Banu Isra'ila.
Ka yi zumunci.
Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba.
wa dhil qurba.
Kaga muka ce 'yan uwanka su zaka fara taimakawa, sannan in sun wadata ko kuma daidai gwargwado, sannan ka je. Na'am, dokta.
Haka ne. Saboda haka yana nuna cewa lokacin da ka ba dan uwanka, abu biyu ka yi, kuma shari'a tana son kai haka. Ka sada zumunci wanda aka yi maka umarni ka sayar, ka sadar, sannan kuma ka yi sadaka, ka ga biyu ne.
Haka.
Alhali kuma in kai ba na waje, ɗaya ne. Saboda haka wannan ke nuna maka cewa in ka tashi ba da abin sadaka, ka fara neman yan uwanka tukuna, sai dai in sun wadata sai ka ba na waje. Ko a haka ba an cewa ka kai ma na wajen ne kwata-kwata ba, amma dai ka kula da taimaka ma yan uwanka, saboda aiki ne babba sosai, kuma shari'a tana son haka.
Na'am. Haka.
In ka duba Qur'ani, Allah tabaraka ta'ala yana cewa falaqtahamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba.
Na'am.
Wa dhaka ciyar yatiman dha maqraba, yatiman kakal dha matraba.
Yatiman. Za maqraba aw miskinan.
Sai Allah ya kira wannan aikin Aqaba. Aqaba ita ce hanya wanda akwai haɗurra a kanta, akwai kwane-kwane da yawa tudu da kwari da haɗurra da ramuka da sauran, ita ce Aqaba.
Kaman dutse, kaman hanyar da za a hau dutse.
Kuma Allah ya ce falaktaham, iktiham.
Ina ma ka rubta.
Yawa, iktiham kuma ya sha bamban da ad-dukhul ko? Ni ina son kai mun Eh.
Da. To nan gurin ya yan uwa, Zainabu Allah ya kara mata yadda.
Na'am.
In kun duba akan mutum biyun nan da ta tambaya, duka waɗanda dama tana da haƙƙi, ba wajibi ba fa, tana da haƙƙi ta ciyar da su ne. Mu ɗan koma baya, annabi ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin. Duk wanda ya je yana taimakon wanda mijinta ya mutu mai 'ya'ya, ya taimake ta don ta taimaki 'ya'yanta.
Mhm. Mhm.
Annabi ya ce kamar mujahidi ne fi sabilillah, kamar mai sallar dare ne da baya bacci, kamar mai azumi ne da baya cin abinci.
Mm. Mm. Mhm.
To nan gurin ke da Allah ya jarabce ki da haka aka bar miki 'ya'ya, ki sani fa idan Ubangiji ya baki arzikin ƙarƙashin hadisin Zainab, kika ci gaba da riƙe 'ya'yankin ba ma sai wasu sun zo ba, ki san kina da lada biyu. Ladan zumuncin 'ya'yanki da mijinki ya bar miki, da lada kuma na sadaka da Ubangiji ya ɗora wa kowa ya zama mai taimakon marasa ƙarfi ne a lokacin da yake da su.
Mm.
To nan gurin kaga qaraba, kamar yadda ka faɗa, qarabatun wa silatun wa sadaqa, abu guda biyu sun haɗu.
Mm.
To shine Allah subhanahu wataala yake ce mana falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman amma za maqraba, yatiman za maqraba.
Mm. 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 Eh, gashi ɗan uwa kuma gashi maraya.
Allah na'am, kuma ga kuma na kusa, ga maraya ga kuma na kusa dan uwa.
Mm. Mm.
Allah yake cewa falaqta hamal Aqaba, wanda yake neman girma da lada dole fa ba a samun ta sai an sha wahala, sai an wahala.
Mm. Mm.
Wani irin wahala? Kai ka ce wahalan wanda zai hau dogon dutse mai hanya da ƙaya da duwar watsu, kuma a ce zai wuce ya sauka ya je gurin da zai je, kai ka san ba a cikin lafiya zai wuce ba, zai sha wahala.
Mm.
Wa ma adraka mal Aqaba, wai wannan hawa dutsen da ake so a misalta maka da shi, kai ka san duk wanda zai je da dabbobinsa ko zai je kiwo ya hau dogon dutse ya shiga gari mai ciyawa, sai ya sha wahala, ya gugurɗe, wani ma sai ya ƙayoyi a kafansa, a je sannan a ɗan yi jinyan kafan minti 10 minti 20 a huta, sannan a je biyan buƙata, biyan bukatan kuma a samu jin daɗi, ita ce a samu gurin kiwo a nitse.
Mm. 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 Mm.
To aljanna ma da haka ake shiganta.
Mm. Mm.
To sai Allah sai nuna mana wannan dutse mai wahala ɗin ga ta yadda ake fakku raqaba, yanta bayi.
Mm. Mm. Ya nuna cewa aiki ne mai wahala, amma kuma
Aiki ne mai wahala, so da dukiya za a cire, amma kuma ga wanda Allah ya sare masa mai sauƙi ne.
fakku raqaba aka makalla. To biyan kuɗin fansa a irin yanzu da muke ciki, yan ta'adda suka kama mutum sai an biya kuɗin fansa, zai shiga fakku raqaba?
Zai iya shiga cikin fakku raqaba, zai shiga fakku raqaba, domin maganan fansa ɗin nan ai jarrabawa ce Allah ya turo mana.
Zar Allah ya yi mana.
Allah ya yi mana ita.
Amin.
Yadda jarrabawa ta zo, wajibi ne a bawa rai kariya.
Sosai.
Hukuma a cikin wajibinta shine hifdhu daruriyatul khams, kariya wa manyan abubuwa guda biyu a cikinsu.
Daga ciki na farko ma shine hifdhun nafs.
Yawwa, in ka cire hifzuddin sai hifzun nafs. Kana cire addini sai ka kawo ba wa rai kariya.
Aka makalla hifdhun nafs shine farko, saboda idan bare ba za a yi addini ba.
Ba za a addinin ba, ba za a addinin ba. To ba wa rai kariya. To lokacin da aka samu wannan jarrabawa din, aka samu wani Ya shiga cikin wannan hali ɗin. To yana daga cikin Fakku raqaba, ka fitar da su daga cikin wannan hali ɗin.
Fakku raqaba.
Sannan kuma a yi ta neman matakai da hanyoyi da addu'o'i da nasihu ga masu wannan aiki ɗin da fahimtar da su dan Ubangiji ya kawar mana da wannan masifa da ake tare da ita.
Allah ya yi mana.
Amin, amin. Duk guraren da suka jarabtu da wannan abubuwan, Allah ya yi musu.
Amin.
Guraren da suke zaune lafiya, Allah ya tsare su daga fadawa cikin irin wannan masifa ɗin. To kaga fakku raqaba.
Yawwa.
Na biyu, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko ka ciyar da mutane a kwanaki nan yawm na kira ne, ayyam kenan. A cikin rana sai aka sifanta maka ita dhi masghaba, rana ta yunwa.
Wace rana ce ba yunwa yanzu?
Wacce ce yanzu babu yunwa a yanzu?
A kullum akwai.
Babu ita. Kenan yanzu ina masu kuɗinmu, ina masu mulkinmu, ina masu hannu da shuni, ina masu damammaki? Ga aljanna cikin sauƙi. Ina 'yan kasuwa da Allah ya ba su, ya musu albarka? Ina waɗanda dama sun tara abinci lokacin da ba a buƙata, to yanzu ana buƙata. A ji tsoron Allah a abincin da aka tara a baya, an cici riba, kusan yanzu kyauta ne ma a wajenka. Riba ce ninkin ba ninki ne. A fito da ita, fito da ita kadai ma it'amun ne, ko da ba kyauta za ka bayar ba.
Tun an fito da ita, wa za a ba?
In an fito da ita, sai a bawa miskinan yatiman za maqraba.
Gashi.
Ga wanda zai yi sadaka, sai ka tuna marayunka na kusa.
Yau gashi maraya kuma.
Kuma na kusa da kai, kuma na kusa da kai. A ce maraya na kusa su ne priority din, da su za a fara. A iya gamawa da su, sannan a tafi kuma marayan da ba na kusa ba. Ainihin Allah yana jera mana abin da ya fi girma ne, ya ce mana yatiman za matraba aw miskinan za matraba. Kenan an gama can wa miskinan za matraba, sai kuma a tafi kan miskinai waɗanda talaucin ya yi musu bulala, ya dake su, sun na ƙasa. Wannan shine lokaci da ake buƙata. A irin wannan lokacin, bayar da abincinka wallahi ya fi tafiyanka umra. Bayar da abincinka ka ciyar da miskinai, yanzu kujerar umra miliyan 8, kujerar hajji miliyan 8. Wannan miliyan 8 ɗin idan ka ware ta, ka samu miskinai guda 16, kowa 500,000. Wallahi addu'an da ɗaya zai maka, ba dole ka je ka yi irin addu'a a harami ba.
Amma malam, wanda zai iya ya ciyar da su kuma.
Wanda kuma zai hada biyu, ribar kafa.
To.
Wanda kuma zai hada biyu, ribar kafa. Ka je umara, ka je hajji, a shekara maka je umara sau 18, sannan kuma kuɗin da kake da shi watakil ka ninka shi, shi kuma a miskinai sau 100 da wani abu ma watakil irin wannan ɗin. Wannan kuma ribar kafa ne. Amma ga wanda shi iya abin da yake da shi shine ya je umara kadai ko ya je aikin hajji kadai, gaskiya a babin shawarin abin da zai fi masa shine ya ɗauki wannan ɓangaren ya fifita shi akai, shine abin da zai fi masa.
Akan makalla, al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wani hadisi daga Aisha radiyallahu anha cewa wata mata, hadisan suna da ruwayoyi da yawa, wata mata ta taho wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta zo neman abin da za su ci ita da marayun da suke tare da ita. Tana da 'ya'ya guda biyu marayu. To da suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin ba komi sai da bine guda uku. Aisha radiyallahu anha ta ɗauki wannan dabinan guda uku ta ba wannan mata.
Amin.
To ka san abin da ya faru, don wannan hadisin mun ma taɓa karanta shi a wani zama cikin zamakin da muka yi.
Allahu akbar.
Wannan mata ta ɗauki dabinan nan guda biyu ta ba, guda uku aka bayar. Kowace yarinya cikin wayannan marayun ta ba ta guda ɗaya, sai ita kuma ta ɗauki guda ɗaya za ta sa a baki.
Allahu akbar.
Sai su yaranta guda biyun nan sun cinye, sai suka ƙura mata ido, suka ƙura mata ido, sai ta haƙura, sai ta ɗauki wannan guda ɗayan sai ta raba shi biyu, sai ta ba su.
Allahu akbar.
Wannan aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce lallai Allah tabaraka ta'ala ya wajabta mata aljanna saboda wannan aikin da ta yi.
Aujaba laha bihal janna.
Wannan aikin da ta yi yasa aka wajibi ne ta shiga aljanna. Ba wanda ya sai ma Allah tilas, amma Allah tabaraka ta'ala ya dora maka Yawa, ya dora ma kanshi wajibi, lallai wannan matan ta cancanci aljanna.
Shi ya wajabta wa kansa. Ya sanar da annabinsa.
Sallallahu alaihi wasallama.
Allahu
Wannan hadisin aka makala hadisi ne mai muhimmanci, ina son kai mana ƙarin bayani akan shi.
Jazakumullahu khairan. Wannan hadisi ne da akwai darussa mai yawa a cikinsa. Aljannar mu da nutsuwar mu da kwanciyar hankalin mu yana cikin wannan hadisi ne, a kuma aiki mafi sauƙi. Na farko, a tattaunawa mu na baya mun san bara haramun ne, roƙo haramun ne, amma ga wanda mun faɗi waɗanda ba yadda suka iya, Dole su sai sun je sun nema. Waɗanda ba suna yi ba ne don su tara. An san su ba. Wanda suna yi ne da yanzu za ka ba su abin da za su ci na yau, wala za su koma gida.
Gaskiya ne.
In suka cinye shi, da za su samu na dare ba za su fito ba. In za su samu na washe gari ba za su fito ba. In za su samu na rana, amma in suka zauna ba su samu ba, to za a fito a zo a nemi abin da za a samu. Wa'annan su ne babu matsala. Ba fa irin baran mu na yanzu ba, wanda wani mai baran ya fi wanda yake neman bara a gurinsa kuɗi, ba irin su ba. To wa'annan wanda suka cika sharuɗa ne suka zo gidan Aisha, Allah ya kara mata yadda, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wato, Malam, jazakallah khairan.
Na.
Kana ɗora mana karatun baya. Da na yanzu.
Eh, muna rabtin sa.
Muna rabtin shi saboda kar a manta.
Kar a manta. Na. To wannan baiwar Allah ta zo gidan Annabi. Dama gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam gida ne na maraya, na talaka, na kowa, har mai kuɗi ma gidansa ne.
Ya gidan mabukata ne.
Gidan mabukata ne.
Ko ya buƙaci addini.
Kamar yadda yanzu malamai kowa in ya tashi, Allah gafarta malam. Shi yasa nake addu'a, ya Ubangiji, malaman mu Allah ya ba su rufin asiri mai yawa.
Amin.
Da tsoron Allah mai yawa.
Amin.
Wallahi tallahi da al'umma ta san yadda ake dafifi gidan malamai, wallahi tallahi ba a yi gidan kansila, gidan ciyaman, gidan kaza wajen neman abin da za a ci.
Shi malami Shi malami gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ne.
Saboda haka Annabi yake. Na'am.
Ko ya zo don neman abin da ya shafi addinin shi, ko ya zo don neman abin da ya shafi duniyarsa.
Zai samu rufin asirinsa.
To haka malamai a yanzu.
Haka malamai a yanzu haka ake. To wannan bayar Allah ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi rashin sa'a ba a samu Annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Sai aka samu badadiyar Annabi, ita ce Aisha, Allah ya kara mata yadda. Aisha ta duba abin tausayi, mata armala, mijinta ya mutu, sai 'ya'ya da akan guda biyu take riƙe da su, kuma 'ya'yan duk gashi ta ɗauko su a hannunta. Wannan matar ta zo, Aisha a taimaka mana. Aisha, ba abin da ake da shi gidan Annabi sai abu sai dibino uku. Wallahi wannan wasu malaman haka suke. Wallahi malam, wani malamin za a je gidansa kwano 5 ne na masara a gidan ko na shinkafa. Idan wanda ya je ya bashi labarin halin da yake ciki, wallahi haka zai haƙura ya ce to bari mu raba, mu mu ci na dare, kai ma ka je ka ci na dare, mu ga me Allah zai mana gobe.
Allahu akbar.
To kaga Aisha fa dibino uku ne. La'alla Annabi in ya shigo idan a san dabaran da za a yi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Aisha ta ɗauki dibino ƙwaya uku nan ta bawa matan nan, tunda su masu uku ne. Mata da imani, saboda kula da marayunta, ba ta yi gaggawa ta ci nata ba. Wannan al'adar mu ta Bahaushe, ko abinci ne in an sa yara ne suke farawa. In an zo ƙarshen abinci babba shi yake cire hannu ya bar yara su ƙarasa. Sannan ana ajiye ɗan kaɗan wanda kai babba kar ka bari ka cika cikinka lokacin da kake gaba zai wadaci yara ba. To wannan lokacin mata sai ta riƙe dibinin ta ƙwaya ɗaya. Yara ta ga kafin ankara sun ci cinye nasu saboda yunwa. Ta ɗauko nata haka, Allahu akbar, za ta kai baki, sai ta ga waccan ɗan ƴar ta ƙura mata ido, waccan ma ta ga ta ƙura mata ido, sai ta fahimci ba su ƙoshi ba. Sai ta ɗauko guda ɗayan tan nan da ita za ta ci.
Sai ta
Aisha Allah ya ƙara mata da tana zaune tana kallo, uwar mumine, mata mai imani. Sai ta ga wannan matan ta raba biyu, ta miƙa wannan, ta miƙa wannan, sun cinye.
Ita ta haƙura.
Wannan ita ta haƙura. Wannan abun ya burge Aisha, ta ga babu abin da za ta yi sai dai ta ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ya ji ta ji meye comment na Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wannan abun burgewan, kuma ta san zai abun zai burge Annabi.
Salatu To me Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana dawowa ta gaya masa dukkan wannan labarin, sai Annabi ya ce mata, ai kafin na dawo, shine mafhumin magana din, kafin na dawo Allah ya ban labarin ta, ai Allah ya gaya min duk abin da kika yi ke din ma, ke ma marayun na matar da mijinta ya mutu ya bari, Allah ya gaya min abin da kika yi na bajinta. Dan akan baba aljannar ki ne, ita ma Allah ya bata ta yi wannan abun bajinta. To ana gaya miki ke Aisha, Allah ya wajabta wa kansa cewa zai sa ta aljanna, kuma ya yanta ta daga wuta.
Allahu
To nan gurin dakta, wannan uwarsu ce tana da haƙƙi ta ciyar da su, ta ciyar da 'ya'yanta da ita ta haifa, aljanna ya wajabta a gare ta. Aisha fa
Radiyallahu anha, ita da ta bayar.
Ita da ta bayar fa, ita da ta haƙura da yunwan cikin ta fa ta bayar, wace irin aljanna ce kenan?
Ƙwarai da gaske.
Certificate ɗin aljanna na Aisha suna nan da yawa da yawa. Nan gurin indirectly Annabi ya nuna Aisha da ke da wannan matar koyan aljanna ne.
Gaskiya ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi aikin mu.
Radiyallahu anhu. Amin.
Jama'a, wannan lallai abubuwa ne masu muhimmanci. Ka gani cewa Aisha radiyallahu anha an zo wurinta, ba ta raina abin da take da shi ba, saboda raina abin da kake da shi shi ke sa ruwa. Sai ta ɗauka gaba ɗaya sai ta bayar da bene guda uku ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, guda uku ne ta ɗauka ta bayar.
Ita kuma wannan matan ita ma ba ta ɓoye ba, sai ta ɗauka ta ba yaran nata. Guda ɗayan da ya rage ita ma za ta ci ta karye yunwa, yaran suna so, haka nan ta raba ta ba su. Haka Allah tabaraka ta'ala ya wajabta musu aljanna. Saboda haka kai ma dan uwa mai albarka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka nemi Allah ya tsare ka daga wuta ko da da barin dabino ne. Karkare na abin da zaka bayar komin kankantarsa ka bayar, Ubangiji tabaraka ta'ala zai baka. Za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Ni jagoran shirin a wannan lokacin Abdulrahman Sani Yakubu, da kuma abokin tattaunawa ta a koda yaushe Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji. Allah tabaraka ta'ala saka maka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.